Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lambar 08037433613. Sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Baya yi wa mutane wasa, duk da ta ga jiya da yau ya ɗan sakar mata ba kamar kwanaki ba da yake ɗaura fuska, lokaci kaɗan yake fara'a. Ta ce, "A'a, ba zan zauna ba." "Ƙarya kike," ya faɗa idonsa ya kaɗa ya yi ja. Wata iriyar wutar kishi take ruruwa a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin yana da kishi kamar haka ba sai akan Najila. Tun kafin ya kawo ta nan yake kishinta, tun kafin ta zama mallakinsa. Ranar Juma'a da ya je Yola aka ɗaura musu aure ba tare da ya shirya hakan ba. Sai dan Jadda da ya haɗa abin, ji ya tamkar a mafarki haka ya faru, shine ya auri Najila. Kafin ya tafi ya je gaida Hajiya, tana kwanci ta dawo daga makaranta ko yunifom bata cire ba. Yana shigowa Hajiya ta ce, "Yauwa, gwara da Allah ya kawo ka. Ga ta nan ni ta raina ni. Tun ɗazu nake mata magana ta tashi ta cire kayan nan taƙi, sai ta ci abinci. Ni kuma ba zan ba ta abinci na ba sai ta cire kayanta. Sai ta ce ai abincin Abba ne. Na ce idan Abba ne ya girka sai ya zo ya baki. Shi ne ga ta nan tun ɗazu take kuka." Najila na jin wannan bayanin da Hajiya ke yi tana buɗe hancinta ta jiyo ƙamshinsa. Da sauri ta tashi ta fita a guje ta shiga ɗakinta. Ta rufo ƙofa. Hajiya ta ce, "Wallahi kai ne maganinta. Ai kaga ta tashi ba shiri, ni kuwa ta rena ni, da yake kullum tana gani na tare da ita ta kusan kamo ni." Jawad murmushi ya durƙusa cike da kunya ya gaishe ta domin wani irin nauyin Hajiya yake ji, ya ce, "Da kuwa bata tashi ba da na yi maganinta." Hajiya ta ce, "Tashi ka zauna ga guri nan wallahi kuwa." Ta faɗa tana tashi ta kawo mai abinci. Da sauri ya kawar da wannan tunanin yana ƙoƙarin tashi fita ya a hankali. Najila ta leƙa shi sarai ya ganta ta gefen idonsa, sai ya nuna tamkar bai ga tana leƙensa ba. Dawowa ta ta saka kayanta a hankali ta soma tafiya tana dafa da bango har ta shiga kicin. Abincin da Sura suka ajiye mata ta duba, sai daga abincin bai mata ba, an saka food color a cikin shinkafar, ga wani abu da suka saka mata fari tamkar cingom haka yake, cheese ɗin pizza. Tsaki ta ja tana maida shi domin kallon sa ma ba ta sanyi. Fry pan ta ɗauko ta yanka albasa, wanke ta ta zuba mai a cikin fry pan ɗin, ta zuba albasa sai da ta fara rusuna, sannan ta ɗauko jijjigen attarugu da tumatir na leda ta zuba, sannan ta sanya ɗanɗano da kayan ƙamshi. Ta ɗauko niƙaƙƙen naman kaza ta fara juya shi har sai da ya fara gasuwa, sannan ta kashe gas ɗin. Ɗauko fulawa ta ta tankaɗe ta domin gudun samun wani abin a ciki. Ta zuba a cikin bawul, sannan ta saka semo rabin gwangwani, sai shuga cokali 2, sai gishiri, sai baking powder, sai yeast, sai warm water, sannan ta ɗauko yolk ta saka, sannan ta juya komai ya haɗe jikinsa. Nan da nan ta ɗauko non-stick pan ta ɗora, zuba wannan ƙullun ta tana mai shaping ɗin circle guri ɗaya. Ta juya gaban bata juya shi ba sai ya tashi tamkar ƙaramin sinasir. Har ta gama sannan ta ɗauko wannan kayan haɗin nata tana sakawa, sannan ta bi ta matse shi, bata saka komai ba ta matse shi ta ajiye. Haka ta yi har ta gama sai ya zama tamkar meat pie a plate ta zuba ta ajiye shi. Haɗaɗɗen lemon kwakwa ta ya ji madara da dabino, ta markaɗa ƙanƙara a cikinsa ta zuba a cikin kofi guda biyu. Haka ta raba musu, ta ɗauki nasa ta fito. Zama ta yi a staircase domin hawa sama ba nata ba ne, yanzu ta yaya za ta iya hawa ciwo na jikinta? Tamkar ƙara matse mata gabanta ake. Ɗaga murya ta ce, "Yaya, yaya." Sani ya ga halin da take ciki, haka ne ya ba shi ƙwarin gwiwar sakkowa, amma ba zai fito ba, kar Allah ya saka ta hawo sama. Ganinta da abu a hannu ga plate a hannunta da yake a rufe yake bai ga komai ba. Fara sakkowa inda take ya zauna ya ce, "Gani." Miƙa mai ta ce, "Abincinka ne." Da sauri ya kalle ta sai ya tuna Jawahir. Makaranta ta je ta dawo ta ce ta gaji. Ya zauna tsab zai iya ƙirga a rayuwarsa da ita sau nawa ta girki, ba ta da lokacin dafa mai abinci sai 'yan aiki. Ga Najila duk ihun ciwon da ya ji mata da take bai hana ta ɗaukar responsibility ɗinsa ba. Najila ta ce, "Ko baka ci ne?" Amsa yana buɗewa da sauri ya kalle ta ya ce, "Ke kika yi?" Saboda wani ƙamshi mai daɗi da ya bugi hancinsa.
Kai ta gyaɗa mai ta ce, "Eh, kana so kullum na dinga yi maka idan za ka fita ofis? Bara na ci na ji," ya faɗa yana ɗaukan ɗaya ya ce, "Habawa." A hankali ya kalle ta ce, "Na gode, Allah ya miki albarka. Ina so kullum ki dinga yi min, amma sai kin samu sauƙi." Shan lemon yayi ya ƙara jin ya shiga wata duniyar ta daban. Gashi kuma yana kallonta, wani farin ciki na mamaye mai zuciya. Tashi ya riƙe hannunta ya ce, "Ina zaki?" "Nawa zan ci, kai na fara kawowa." Albarka ya ƙara saka mata. A hankali ta yunƙura ta tashi tana dafa bango ta bar gurin. Kicin ta shiga, a nan ta ci nata. Sannan ta fito ɗaki ta shiga ta wanke bakinta. Sallar magariba aka kirawo sallah ta ta zauna a gurin har aka yi isha. Bayan ta idar ta canza kaya zuwa wata riga ash color. Gabaki ɗayanta net ne amma mai kauri, ba wai irin shara-sharan nan ba. Duk da haka ana gano jikinta, da ƙyar ta iya saka wandon rigar, shi ma kamar yadda rigar take haka yake. Rufo ɗakinta ta ta kashe fitila ta sha maganinta ba don taso ba, sai don ta san ko ta yi bacci sai ya tashe ta ta sha. Addu'a ta ta shafa jikinta, ta ja bulanket ta kwanta tana rufe idonta. Ba ta daɗe a haka ba bacci ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren Jawad kuwa sai ƙarfe 12 ya gama duk wani abu da ya san zai yi, ƙarfe 1 daidai ya yi sallah sannan ya sauko. Ko ina ya rufe yana kashe fitilun ko ina. Sannan ya gama ya zagaye kowane guri da ya ga lafiya ƙalau. Key ɗinsa ya saka ya buɗe ɗakin Najila, kullewa ya cire jallabiyarsa. Ya zauna daga shi sai boxers ya hau gadon. Addu'a ya shafa ya shiga cikin blanket ɗin da ta lulluɓe jikinta da shi. Ya yi mata shi yana bin ko'ina na jikinta da kallo, sannan ya fara ƙoƙarin ɗaga rigar ta sama. Da ke wuyan rigar mai irin shaƙewan nan ne ba damar ya fito da abin ƙaunar tasa. Ta sai ya ɗage mata rigar sama ya kwantar da kansa yana sauke ajiyar zuciya. Dafa marar ta yana fatan Allah ya amshi roƙonsa ya azurta shi da samun bebi. To anya Najila za ta iya haihuwa a wannan cikin? Gani yake ba gurin zaman bebi, shi kansa mamaki yake tamkar babu komai a cikinta saboda shafewarsa. Ko da yake tana period za ta iya ɗauka, sai dai rauni irin nata da ragwanta ta haɗu ta hana shi sakat, domin ya san duk ran da Najila ta ɗau ciki akwai drama a cikin gidan nan. Ga Jawahir a gefe, ko da yake me za ta iya, duk faɗe ne a baki, mai faruwa ta faru ba yadda ta iya. Dole ta rungumi ƙaddara ta zauna. Ummi gabansa ne ya yi wani irin muguwan faɗuwa. Tabbas duk ranar da ta ji wannan zance ba za ta ƙara barin Najila ta zauna tare da shi ba. Ɗazu yana ofis ya ga kiranta miss call har biyu lokacin suna meeting. Bayan ya fito ya kira ta ba ta ɗauka ba, alamar ta yi fushi. Barin ta yi ta huce zuwa gobe sai ya kira wata. Hannunsa ya saka ya soma sarrafa abubuwansa, yana tsotsar ɗaya ya saki wannan ya kama wannan. Haka ya dinga yi sai kuma ya bar ɗaya a bakinsa har bacci ya ɗauke shi tamkar yaron goye yana tsotsar abinsa, hannunsa na kan ɗaya. Najila tamkar a mafarki haka take jin wannan abu, gashi zuciyarta na ƙoƙarin ta hana abin da ke faruwa, amma ina gangar jikinta ta kasa ba ta damar hakan. Buɗe baki ta yi za ta yi kuka, ya haɗe bakinsu yana mata wata iriyar tsotsa, hannunta ya kamo ya saka a cikin boxers ɗinsa ya damƙe. Baƙon yanayin da ta ji ya saka ta yi saurin cire hannunta tare da canza kwanciyarta, tana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Jawad bai yi yunƙurin hana ta ba domin ya lura idan ya matsa za ta farka ne. Lumshe idonsa ya yi har bacci ya ɗauke shi, sai ƙarfe 3 ya tashi, lokacin ya san baccinta ya yi nisa sosai. Ya ƙara janyo ta jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Gaskiya Najila wata ni'ima ce a gare shi, ko yaya ya raɓe ta wani sanyi yake ji a cikin zuciyarsa. Yana lumshe idonsa tare da ci gaba da sukin ɗinta. Bacci ne ya ƙara ɗauke shi, kiran sallar asubar farko ne ya tada shi, da sauri ya ɗauko kayansa ya fice a ɗakin. Ɓangaren Najila kuwa da ƙyar ta iya buɗe idonta tana sauke ajiyar zuciya, kallon jikinta ta da sauri ta tashi zaune. Tana kunna fitila, gabanta ne ya faɗi, wai ita wannan wace irin ƙaddara ce haka ne, yau ma an yi, kuma har barin alama aka yi. Abu kullum gaba yake, kallon ɗinta ta yi, ɗinta ya tsuke ya yi tsayi ba kamar yadda yake ba. Ta shiga uku, jikinta har ya fara canzawa. Gashi duk bayanin da za ta yi wa yaya baya ganewa, gwara Anta Hafsa. Kuka ta rushe da shi, ta gyara rigarta ta ci gaba da zama haka tana kuka. Ɗaga rigarta ta yi ta saka hannunta ta matsa, ba tauri, dama ba wai yayi laushi sosai ba, haka nipple ɗinta ma. Knocking da ta ji gyara zaman rigarta ta yi.
Ta tashi tana ci gaba da kukanta. Ta ɗauki ɗin da ta rufe ƙofar da shi ta buɗe. Ta koma ta zauna, kallon mamaki yake mata tamkar bai san me yake faruwa ba, ya ce, "Lafiya kike kuwa? Wai ke dan girman Allah ba kya gajiya da kuka?" Share hawayenta ta yi ta ce, "Wallahi yau ma ya zo." "Wane ya zo?" "Wannan mutumin, kuma ya sha ɗina." Zama yana cewa, "Zo mu gani." Ba gardama ta je domin so take ya kawo mata mafita. Ɗaga rigar ta yi, ya ƙura musu ido ya ce, "Kina jin zafi ne idan yana shan su?" Da sauri ta kalle sa jin abin da ya ce, sai kuma ta ce, "Eh, ina ji." "Ok, ki ci gaba da addu'a kin ji, Allah zai yaye miki koma menene." Kai ta gyaɗa mai ya ce, "Duk sanda haka ta faru da ke, kafin ki yi ibada kina wankan tsarki." Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, "Wallahi ina yi." Shafa mata kai ya ce, "Good, Allah ya miki albarka." Najila ta ce, "Amin." Ta tashi ta koma mazauninta, tashi yayi ya fita masallaci. Ita kuma shiga wanka ta ta gasa jikinta tana yi tana cije lips ɗinta, duk da ruwan warm water ne, amma sai yake mata zafi a jikinta. Fitowa ta tana ɗan ware ƙafarta, ta leƙa gurin, zaro ido ta wai a haka ma ya yi sauƙi. Bata iya hango ɗinkin ba, ɗaura tawul ta ta fito, zama ta tana shafa mai. Bayan ta gama ta ɗauko cream spray ta ƙara shafawa a jikinta saboda ita ba ta fesa turare ɗan feshi. Riga da siket ta ɗauko na wata atamfa purple da adon flowers pink color da baƙi sosai, atamfar ta amshi jikinta. Komai ya fito duk da bata saka bra ba, sai ɗinkin jikin yayi kamar ta saka. Zira hijabi ta ta tada sallah, bayan ta idar ta zauna ta yi azakar, tana idar da azakar ta cire hijabinta. Ɗauri ta yi ture ka gatsiya, ta sanya sarƙar da ya kawo mata da ɗan kunnen da abin hannun da zoben. Daman ga hasken amarci da ta fara yi, sai ta yi kyau sosai, komai ya fito. Sallamar Jawad ce ta saka ta juya daga kallon dressing mirror da take yi. Durƙusawa ta yi har ƙasa tana canza yanayin fuskarta saboda zafin da ta ji, ta ce, "Ina kwana?" Jawad tamkar ya ɗauke ta ya zaga gidan da ita haka ya ji saboda tsabagen kyawun da ta yi mai. Da ƙyar ya iya controlling ɗin kansa ya ce, "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya, ya jikin naki?" Wasa ta fara da fingers ɗinta domin sai yanzu take jin kunyarsa. Buɗe mata rigar da ita ce, "Yau da sauƙi alhamdulillah." Jawad ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah," ta faɗa tana tashi, zama ta yi akan kafet sosai kallon da yake mata ya dame ta. Jinsa take a jikinta duk ya bi ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Tashi yayi yana cewa, "Jibi idan kin ƙara samun sauƙi sai na kai ki makaranta, na gama miki komai, kan lakca ta yi tsayi baki." "To na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ya Allah," ya faɗa yana fita. Tashi ta yi a hankali ta fita, kicin ta shiga domin ta san zai tafi ofis. Breakfast ta shirya musu, ta ajiye mai nasa a kan dining, sannan ta ɗauki nata ta shiga ɗakinta. Zama ta ta fara ci cikin kwanciyar hankali sosai, abincin ya yi mata daɗi. Tas ta cinye ta tashi ta kai plate ɗin kicin ɗin. Su Blessing ne suka shigo, gaisawa suka yi, sannan ta ce wanke-wanke za su sai gyaran falon nan da za su yi banda girki. Rod da sauri ta kalle ta, a hankali take ɗaukar bidiyon domin duk wani abu da ke gudana idan Jawahir ta dawo za ta faɗa mata wannan aikin ta saka ta. Juyawa ta ta fara tafiya, taɓa baki Rose ta Jawad da yake saman baranda yana lura da duk abin da yake faruwa. Sakkowa ya da sauri, su Rose suka zube suna gaishe da shi. Amsawa yana cewa, "Goge bidiyon da kika ɗauka." Ransa a matuƙar ɓace ya faɗa haka. Da sauri Blessing ta kalli Rose tana cewa, "Wallahi ba ni bace, Rose ce, ni ba ni da waya a hannuna." Cikin tsananin kaushin murya wadda take fitar da zallar ɓacin ran da yake ciki ya ce, "Wannan shine na farko na ƙarshe. Sannan daga yau aikinki ya koma na dafa security ɗin gidan nan abinci. Ki koma part ɗinsu, kar na sake ganin ki a nan." Jikin Rose wani irin rawa yake tana ba shi haƙuri, ya wuce ya koma sama. Sam Najila ba ta san wace wainar ake toyawa ba, tana ɗaki a kwance. Kano, unguwar Royal City. Cikin sauri yake haɗa takardunsa, shigowa ta hannunta riƙe da tire ta ce, "Doctor, me kake nema haka? Duk ka bi ka hargitsa ɗakin nan." Dr. Aliyu Haidar juyowa yana kallon matar tasa ya ce, "Kin tuna wata folda kwanaki da na shigo da ita cikin gidan nan? Har nake ce miki abin da ke cikinta abu ne mai matuƙar amfani." Ɗan jim ta yi ta ajiye tire ɗin hannunta ta zauna ta ce, "Kamar na so na tuna lokacin, bara na taya ka duba ko Allah zai saka a ganta." Da sauri ya ce, "A'a, zauna, na gode, kin ga na ma tuna ina da kwafi ɗinsa a laptop ɗina. Yaushe za mu gurin Najila? Daga nan sai mu je Yola, wallahi na yi kewar gida. Yaushe muka dawo? Ba mu daɗe da zuwa ba fa."
So nake na je London duba Daddy, rashin lafiyarsa ta yi tsanani. Zan yi waya da Jawad, idan za shi sai mu tafi tare. Wallahi kar ka so mu yi wa Jawad wannan magana. Jiya na kira Mom Isan, wallahi abin da ta faɗa ban ji daɗi ba. Wallahi mamaki nake. Me akan Daddy haka? Duk inda jininka yake jininka ne. Bai kamata laifin wani ya shafi wani ba. Idan ya yi haka ya nuna ya bar wa Ummi shi. Zama Dr. Aliyu ya ce, baki san a inda gizo yake saƙar ba. Ni fa wallahi har yanzu na kasa yadda Hajiya Bilkisu ita ce wacce na rayu da ita mai tausayi da imani. Ban san ta ya aka yi ta juye ta zama haka ba. Wallahi ko da a can ƙaddara ce ta raba ta da Daddy da kuma zigar 'yan uwanta har ta yi fushi da ita ta bar Jawad yana yaro. Ni kuma a lokacin da ɗan wayona amma ba sosai ba. To Allah ya kyauta, ko ma menene Allah ya bayyana gaskiya. Ke baki san illar da Ummi ta yi wa Daddy ba lokacin da ya sake ta. Lokacin da ya sake ta ta kai shi ƙara, to sai hukuma ta ce ya saka hannu ba ruwansa da Jawad ko da ya girma ɗanta ne. To garin ya aka yi ta shiga ta bar sa a gurin Hajiya ta gudu ta gama daɓawa Daddy wuƙa domin hukuma ta raba shi da Jawad. Wannan ƙazafin da ta yi mai wai yana son kashe shi ne. Ke takardu sosai wallahi duk ƙarfin Jadda ba yadda ya iya, dole ya zuba ido. To yanzu ko ya ce zai gyara abin, ban kaɗo ƙura ce sosai, karki mamakin a fawa da aka ba Ummi ba za ki rasa sa hannun ɗaya daga mutanen ba a cikin family ɗinmu. Rabi'atu ta ce, ni wallahi Jawad nake tausayi da Daddy, ba mamaki abin da ke ci mai zuciya kenan har ya kai shi ga shiga cikin wannan hali. Aliyu ya ce, wallahi ba mamaki, Allah dai ya toni asirin duk wani mai sa hannu a ciki. Amin ya Allah. To masu sauraro, zan dakata a nan cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lamba 08037433613. Sai mun haɗa wani jikon.